Nan da ake yi, su Shehu Usmanu sun ce ba daidai na ba, sai a ce ku zo, ba ku gane littafin Shehu Usmanu ba, ku nuna inda Shehu Usmanu ya ce ba a yi. In ba ku nuna ba, a rufe muku wa'azi. Waɗannan da duk sauran wasu matsaloli. Amma wallahi rigima kun dai gani, gidan kowa yanzu lukuwa ya shiga gidan kowa. Basarake yana malum malun da riga ce, wallahi sai ya je dai sunna cikin gida ne. Dan siyasa yana hada da da'awar, sai ya ji ta gida ne. Cikin jami'an tsaro sun shiga, kuna jin ɗan tsatsun mai roba kuka ya kai, wai ko jami'an tsaro aqidar lukuwa? A'a, jami'an tsaro sunna sun gane sunna, sun gane sunna. Kuma wallahi baka gano haka sai ka mu'amalanci jami'an tsaro. Daga cikin waɗanda ya kamata mu taimaka ma da addu'a, wannan darakta SS na jihar Sokoto, mu taimaka mai da addu'a. Kun san dalili? Mutum ne mai hankali, mai basira. In an ka zo mai da jahilci, bincike ya kai. Ka'idar da Allah ya basuwa, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In wani fasiki ya zo muku da labari, ku yi bincike. Missa Allah ce an tusibu qauman bi jihala, kar ku samu mutane akan jahilci, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Don haka duk abin da an ka zo mai, kahin ya ɗauki mataki zai yi bincike, kuma da yayi bincike sai ya gano ashe wani duk katon rawanin ka tintirin makaryaci yake. Ka zo ka ce muna kaza, ka ce muna kaza, to mun bincika ko mun gaba haka nan na ba. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? To da muna samun jami'an tsaro irin waɗannan, wallahi Najeriya za ta gyaru. Saboda daman mi mun ka rasa na kirki akwai su, amma sun yi karamci. Mafi yawan su cin hanci yayi musu yawa. Mafi yawan su gwamnati zai kira ya ce mallan wane a ɗauke muna shi, in bai ɗaukuwa a tadda rigima, ana zuwa a halbe shi, sai a ce ba a san wanda ya halbe shi ba, mu za mu kashe kes ɗin. Ana haka nan ko ba a yi? To abin da ya kamata ku sani, mun ga an yi ɗai Najeriya, an yi biyu Najeriya, to shi na mun ka ce ba a koma na uku. Bi iznillahi ba a koma na uku. An kashe babban malamin Qur'ani, malamin tafsiri, Malam Jafar, Allah ya lulluɓe shi da rahama. An kashe shi, magana ta tahi ga banza. Mutanen da sun ka tura a kashe ka suka cewa za su yi bincike. Ana nan an ka ɗauki babban shehul muhaddis Allama Albani Zaria, Allah ka lulluɓe shi da rahama. Bayan an kashe shi, ahli sunna sun kai ta yi muna huɗu ba, jama'a a zauna lahiya, haka Allah ya kaddaro, mun yadda mun karɓa hukuncin Allah na. To yanzu wata aka son ta biyo baya.